Labari, eh, kwasha labari, eh, ga mu da labari, eh, ku bani kunnuwan ku ku zauna don ku ji labari. Eh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa uwa ce, kashi na uku.
Mari ta sadda kanta ƙasa, zuciyarta na bata cewa haƙuri kawai za ta yi wannan karan a tare gaba. Malam Sa'idu da sauran 'yan uwan Malam Inuwa babu mai goyon bayanta. Maganan nan kuwa ko ina mai raba bayanta za ta bi ba. Kya yi shiru kuma yanzu? Ai sai ki buɗe baki ki faɗa musu abin da kike roƙo na. Cewar Inuwa yana duban yayansa. Wai makaranta ce ba ta so a tura Abbati. La ha ilaha illallahu. Mata sai tafa hannuwa suke yi kamar sun ji gagarumin sabo. Shi kuwa Malam Sa'idu cewa ya magana ba ta tsaye ba ce, su biyo shi ɓangaren sa. Durƙuso Mari ta yi a gefen tabarmar da Inuwa ya zauna. Bata ma yi niyyar zama ba, da rashin kunya za a ce ta yi. Malam Sa'idu ne yake magana cikin jimami. Yanzu ke Mari, karatun Muhammadiyan ne ba kya so? To ko dai kin canja addini ne ba mu da masaniya. Kai da hannuwa ta karkaɗa tare da faɗin, a'a malam, cewa ne a bashi ya ci gaba da karatu a nan, ba sai an kai shi Kano almajiranci ba. Matan gida dama ba ƙaunarta suke yi sosai ba, saboda fifikon da Inna Mera take nuna a kanta. Gashi ta yi karatu har matakin aji 3 a firamare kafin Inuwa ya auro ta. Su kuwa babu arabu ba boko. An yi musu baiko tun tana shekara 10, sai ta tafi aikatau Dutse, inda ta samu wayewar kai. Gidan da ta yi aikin suka sa ta a makaranta, sun so a bata ta karasa, amma gidan su Iniyo suka ce idan ba za ta dawo a yi auren ba, to a da musu da kuɗin su. Haka nan tana ji tana gani aka rabota da ilimin da ta fara jin daɗin sa. Wannan ne yasa ta dage aka kai 'ya'yanta firamaren garin, sannan suna zuwa makarantar allo da ta dare. Da sana'ar ɗinki ta take ɗan samun kuɗi tana yi musu hidiman makaranta. Su biyar ne yanzu, Abbati babba, sai mai bi masa Sani, sai 'yan mata uku. Al'adar gidan ta tura yara maza almajiranci kwata-kwata ba ta burge ta. Ta ga yadda almajirai ke watan gaririya idan sun tafi karatu. Ba ta marmarin 'ya'yanta su yi wannan rayuwar. Lalle Mari, ke ko ai kunyan nan ma ta ɗan fara ba kya ji, har kike kallon idanuwan malam kina cewa a bar miki da a gaban ki? Uwar gidan Malam Sa'idu ta farta da sigan nuna ta yi ba daidai ba. Ko ma dai menene wannan sabon abin da kika zo da shi ba al'adar gidanmu ba ce. Zuri'ar gidan nan suna zuwa almajiranci tun tale-tale. Naki dan bai fi na kowa ba, shi ma zai je. Sai dai kuma idan zaki sake masa uba ne. Malam Sa'idu ya kare maganar da tsorata ta. Idan aka ce ta sake masa uba, kamar ana tuhumarta da laifin haifar ɗan da ba na sunna ba ne. Muryarta a karye ta shiga bashi haƙuri. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Karatun allo hairan ne. Abati zai je kamar sauran 'yan uwansa, ya rubuce 60 kuma ya haddace shi. Ni ma haka nake fata. Mari ta ce a ranta tana miƙewa tsaye. Jiki ba ƙwari ta shiga ɗakin tana ji kamar an zare mata laka. Wannan karan ma an fi ƙarfinta, amma baɗi ba za ta yadda a kai Sani ba. Kafin ranar tafiya ta shanya ƙanzo gari guda ta gyara masa. Man gyaɗa ma ta soye shi da albasa, ta kuma daka masa yaji. Ta yi ƙuli-ƙuli, carbin malam, hallaka kwabo, da duk wani abu da take tunanin zai ci daidai ƙarfinta. Nasiha kuwa har ya soma gajiya da ji. Ka yi wa malamin ka biyayya Abbati, banda kwaɗayi ko ɗauke-ɗauke. Idan an tura ka bara ka ce na hana, ga abinci nan ina ta haɗa maka hatsi, zan ba babanka ya ba malamin. Idan ya so in sun ɗora sanwa a dinga ɗibar maka. Abbati, kada ka je bara fa. Daga cikin irin wa'annan gidajen wani zubin sai an zage ka an zagi uwar da ta kawo ka duniya kafin a baka kwantai. To baba, shi ne kawai abin da yake cewa duk lokacin da take masa nasihar. Har yanzu bai san ma'anar karatun da ake cewa za a kai shi tare da sa'ansa ɗan yayin Inuwa ba. Yayyansa da suka tafi garuruwa daban-daban yake sha'awa. Idan za su zo suna kullo ɗan tsarabar birni su kawo, kuma shi da baba ke son ya zama likita, yanzu ne zai yi karatu na 'yan birni ya fara allura. Mari ta yi kuka sosai ranar da za su tafi. Bai taɓa nisa da ita ba musamman saboda tsoron faɗansa. In dai rigima ake yi da wuya kaga Abbati a ciki. A gidan yara da manya idan ka cire 'yan uwan babansa da kuma shi kansa baban nasa, ana tsokanarsa ne da Abbati Solo biyo. Rashin kuzarinsa yana ɗaya daga cikin manyan dalilan ta son ya zauna a gida. Kazalika shine ya ƙara rura wutar ƙiyayyata da zuwansa almajiranci. Banda iyaye sun riga sun farlanta wa kansu kai yara maza almajiranci. Akwai makaratu yanzu a garin nasu na ilimin Islama. Hasoro ta fito tana kuka da za su shiga a kori kura da ta zo ɗaukar su. Hawaye take wani na bin wani, tana ta nanata masa abubuwan da ta faɗa masa. Mu kuwa kamar tsinar 'ya'yanmu muke yi, ba mu san zafin naƙuda ba. Cewa ɗaya daga cikin facalolinta, wata ta amshe da cewa, mu da aka jima ana ɗaukan namu ba? Wai kuma a haka faɗan fari ne, wannan da Sani ne zai tafi ai sai ta yi mana 'yar ƙaramar hauka. A gigice ta kalli amaryarta da ko haihuwa fari ba ta yi ba, tana neman ɓallo mata ruwa. A ranta a ɓace ta ce, bakin ki ya sari ɗanyen kashi, Sani ba zai je bara ba da yardar Allah, wannan ma dan an fi ƙarfi na ne. Ai kuwa zan nuna miki babu ɗan da kika fi ƙarfin mu a kansa. Kai Inuwa, Malam Sa'idu da ke bayan matan ba tare da sun sani ba ya fito ƙaninsa.
Tsaye da direban nan ka haɗo kayan Sani. Ba Mari ba, shi kanshi sai da ya razana. Sani shekararsa 9, ga ƙaramin jiki kamar ɗan shekara 7. Malam Sa'idu ya juya a fusace ya kira ragowar ƙannansa. Duk wanda ɗansa sai baɗi zai tafi a ce a haɗa masa kaya yau. Sauran matan ba su ji daɗi ba saboda ba su shirya ba. Mari kuwa da ta gama magana da ƙanwa Inuwa da ke Kazaure, sai da ta kusa kan da aka kira mata. Sun gama shiri za ta dawo ta ce a bata Sani saboda bata da namiji, sai ta tura mata kuɗi a kai shi bodin. A buhu Inuwa ya cusa kayan Sani, tana kuka tana tumami, amma Malam Sa'idu ko gezau. Inna mai rama ta masa magana, amma sai ya ce babu matar da za a auro tafi ƙarfin su. Idan bai yi haka ba sauran ma za su raina mazajen su ne. Kukan Mariya ƙofar gida har makota na ji. Ana saka Sani a mota ta sako shi tana magiyar a bashi, ta yadda a tafi da Abbati. Ita a nufin ta ko shi kaɗai yayi bokan ya zama wani abu, a gaba zai taimaki yayansa. Shi kuwa Abbati da zuciyar ƙuruciya, sai ta ayyana masa mahaifiyarsa ba ta ƙaunarsa, ta fi son ƙaninsa. Kukan shi ma ya sa mata, ta miƙa hannu za ta sako da shi, Inuwa ya daka mata tsawa. Ki mai da su ko su sako ku kama hanyar gidanku tare. Ransa ne ya ɓaci da jama'a da ta tara musu ana ta gulmata, wai ba ta da riƙon addini. Mutanenmu da matuƙar tsoron kalmar saki, ba arziki ta saki yaran tana zaman 'yan bori a ƙasa. Tana ji tana gani motar nan ta gaba, aka tafi da 'ya'yanta. Abati za a sauke shi a Kano, shi kuma Sani da sauran yaran za a kai su Zaria, saboda a can ne suke da manyan yayye. Mari. Ga Mari ba mutuwa auren kawai take tsoro ba, har da inda za ta kai yaran. Iyaye ba sa raye ga talaucin ƙauye. Idan aurenta ya mutu ƙannansa ma masomin ta gayyarar rayuwarsu kenan. A wannan lokacin maslahar da ta hango bata wuce ta sadaukar da mafarkin ci gaban manyan 'ya'yanta akan rayuwar ƙannansu ba. Kano, 1995. Masu gida, magadan Alhaji, ku zo ku ɗauka na gama rabawa. Asabe ta kira 'ya'yanta tana rangada murya. Gajeren tsaki gami da murmushi in nayo ta yi, ta ci gaba da ɓara albasar gabanta. Ina abin gado a tattare da Alhaji Rabi'u, har da mutum zai dinga tunƙaho a kansa. Tabbas arzikinsa ya ƙaru a shekarun nan, haka kuma tsiya da rashin son wadata iyalinsa ta kan kama. In na yau bata sake haihuwa ba tun akan Hasiya, Asabe kuwa ta jera maza uku bayan wanda suka yi goyo tare lokacin Hasiya. Salon kishin Asabe ya daɗe da daina ɓata mata rai. Ita bata yadda ba ne sai ta cusa mata haushi ko ta wani hali. In na yau kuwa bata da wannan lokacin. Har yanzu da ta aurar da 'ya'yan uwar gidan Alhaji Rabi'u, bata haƙura da daina neman kuɗi ba. Yadda ta gina su haka take fafutukar gina nata. Dukkaninsu sai da suka gama sakandare da gumunta aka yi bikinsu. Abu ɗaya ke yi mata ciwo a rai, wanda ya sa ta daɗa jajircewa akan 'ya'yanta. Tun lokacin bikin A'i, babbar 'yar Alhaji Rabi'u, mahaifiyarsa ta sake bayyana a rayuwarsu. Mijinta kansila ne a lokacin, suna ta damashe da dukiyar talakawa. In na yau ba ta son auren, ta kuma faɗa wa A'i, amma sai ta tsallake ta sanar da mahaifiyarta Laraba. Ita kuma ta tsaya mata sun ga mai arziki. Alhaji Rabi'u dama tuni ya miƙa wuya ya kuma yi mubaya'a ga wannan haɗi. Tana ji tana gani aka yi auren. A'i da ƙannanta suka koma jikin mahaifiyarsu. Ita dai bata fasa yi musu komai da ta saba ba, amma tsakaninta da su babu wannan mu'amalar ta uwa da 'ya'yanta. Komai nasu na shawara da Laraba suke yi. A ranta takan ce uwa uwa ce. Shekara na zagayewa kansila ya biya wa A'i, Alhaji Rabi'u da Laraba haji. A gabanta ƙannan A'i suka shigo da tsaraba mai tarin yawa. Ita da 'ya'yanta kuwa aka bi su da ɗan Madina da Bagaruwa. Alhaji Rabi'u kuwa 'yan mazansa ya gwangwaje, ya bata roba zanzan irin 'yan ƙulalen nan adadin 'ya'yanta. A sha a samu tabarrakin Annabi Isma'ila, ya ce lokacin da ya ajiye mata a gefen katifa. Idan ta ce wannan abu bai mata ciwo ba ta yi ƙarya, ita ma za ta so nata 'ya'yan su zame mata inuwar hutawa a gaba. Auren irin su kansila ne da ta san dukiyar yawanci zuwa take yi ta tafi da an gama gwamnati, shine ba ta so. Sai ya zamana ba dare ba rana tana ta sana'a abinci, ita ta iya kuma ita ta ƙara faɗaɗawa. Murya Zara ta ji wadda Asiya take bi tana magana, bakin tsiwon nan a gaba ta zumburo shi. Ni dai gaskiya ki canja sana'a in na yau, wallahi gulman mu ake yi a makaranta ko Hasiya. Ta waiga bayan ta inda Hasiya take tsaye a jikin ƙofa. Ni dai ban sani ba. Hasiya ta ce tana ja da baya gudun faɗan in nayo. Haushi ya turnike Zara. Ganin Hasiya za ta ɓata mata shiri ta harare ta. Banza kawai. Ke kin fi so kullum a dinga jin tsamin geran ƴar tsala a jikinki duk safiya a makaranta? Ita dai da gaske take son mahaifiyarsu take yi ta samu wata sana'ar ba ta abinci ba. Sai da Innayo ta gama bara albasa sannan ta daga kai ta ce, yau ke ce da yin dan malilan dare. Ga albasa nan ki yanka ƙanana, Hasiya za ta karɓo miki tumatir ki haɗa. Innayo! Zara ta kira kaman za ta yi kuka. Mai abinci ta fi almajira, kuma ta fi mai shiga makota tana bani bani. Idan kin raina min sana'a ni kika raina. Ta ba ta amsa ba tare da ta ɗaga murya ba. Daga gefensa Asabe ta tsomo baki tana dariya shakiyanci. Sunan wani wai shi girkau. An tasa yara a gaba ana ta ƙone musu sinadaran kyau da wutar itace. Ai dole su yi bore. Shi shiga makota bani bani kuwa dabara ce, sai mai wayo.
Idan mutum ya isa ya gwada mana. Innayo bata kula ta ba, sai 'ya'yanta da ta bi da kallo. Daidai suka fahimci ma'anar kallon. Gabaki ɗayansu suka shige ɗaki, Zara na botsarewa ita a dole ba ta son aikin. Tara ki nake yi Zara, idan kika kai ni bango kin san sauran. Cewa Innayo daga bakin ƙofa. Zara bata ƙara cewa komai ba. Da yamma Innayo ta tafi kamun bikin 'yar ƙawarta. Zara na ganin hakan ta tura wa Hasiya aikin, tare da jan kunnen kada ta sake ta ce ita ta yi. Bayan Hasiya ta gama ta fita waje, don kiran almajirin da yake kai musu bakin hanyar makarantar daren da suke kaiwa. A ƙofar gidan yaron yake zama da an yi magariba. Ta zauna tana jiran ƙarasowarsa. Daga ɗaya tsallaken layin ta ga a kori kura da ta ɗauko sa Abbati, ta zo ta wuce zuwa makarantar da ke cikin unguwar. Kai ina Munzali, saka ji murya Asabe daga bayansu. Ramanta da shi tun kafin ta sauke abincin rana, shine babban ɗanta namiji. Ban gan shi ba, yaron ya bata amsa. An ce min tare kuke zuwa filin ƙwallo. Bai je ba yau, su Shazali ya biyawo. Da ta bi ba'asi sai ta gane Shazalin wani matashin almajiri ne kamar yaron Innayo ɗin. Hankalinta ya soma tashi saboda an kusa isha. Kai, cire wandonka na ce. Shazali ya faɗa da faɗa saboda ɓata masa lokaci da Munzali yake yi. Idanu a waje, cike da tsoro Munzali ya sake kama wandonsa ya kankame. Na ce maka bana jin komai, ni gida za ni, Asabe za ta dake ni idan ban koma ba. Kai ma ka tsaya sai wani lallaɓa shi kake yi. Da Allah ba ni guri na nuna maka yadda ake wa sababbin shiga. Cewar wani ɗan ƙwaya abokin Shazalin. Matsawa ya turo masa Munzalin da ya fara turjiya gabansa. Shi ya riƙe hannuwan, abokinsa kuma ya ɗauke Munzali da mari. Kafin ya zare wandon ya yi wurgi da shi. Dariya ce ta fara karaɗe kangon, kafin ihun azaba da Munzali ya saka yana kiran Asabe ta cece shi. Tsohuwar ₦5 ɗin da ta gama shan wahala tsakanin kwandastoci da direban tasi ta yayyage, Shazali ya ɗauko daga aljihunsa, "Ungwa ka tafi gida," ya saka Munzali aljihun gaban rigarsa. Yaron da ƙyar yake tsayuwa saboda baka azabar da ya sha a hannunsu. Da ya tashi tsaye ma kafafuwansa rawa suka hauye. Abokin nasa da suka tafka ta'asar tare ya warce kuɗin, tare da yin magana irin ta takadiran 'yan ƙwaya. Kai dai tale-tale ne wani sa'in. Banda hauka, ya zaka ce tafi ba mu yanka masa wainin ba? Ya ciyo kwalan Munzali ya fusgo shi gaban shi da ƙarfi, wanda sai da hakan ya sa ya ƙara. Idan ka sake ka faɗa wani abin da muka yi maka, sai na yanka uwarka. Ka san dai na san ta ko? Ko ba Asabe gantali ce gyatumar taka ba? Ya ƙarasa magana cikin tsawa. Ita ce, Munzali ya amsa da sauri jikinsa na ɓari, ga ciwo ga tsoro. Sai da suka tabbatar ya gama tsorata sannan suka kama gabansu. Tsoro bai bari ya zauna a gurin da sunan ciwo ba. Ga duhu ga kukan ƙwari da ƙananan dabbobi da suka zagaye kangon. Da jan ƙafa ya fito yana cije baki tare da rintse ido. Idan hawaye taho sai ya share da sauri saboda ya riƙe kashedan da aka yi masa. Tafiyar minti 15 zuwa gidansa sai da ya rubanya ta. Asabe sai kai gwauro take tana kai mari wajen neman Munzali. Ta shiga duka gidajen makotan da yake da abakwai bata same shi ba. Neman sa take yi saboda nutsuwar kanta, ba wai dan Alhaji Rabi'u zai mata faɗa ba. Tarbiyyar yaran a wuyan uwarsa da ta kawo su duniya ya rataya, a nasa tunanin. Asabe ta gama karanta wa Ummakati yayarsa wasu gidajen da za ta shiga don neman sa. Ita ma ta sake zaren mayafi. Tana isa soro Munzali na shigowa. Ba su da wutan nefa, amma akwai hasken farin wata, saboda soron babu rufi. Ta kamo kunnensa iya ƙarfinta, wanda sai da ta durƙusar da shi sannan ta da faɗa tana jibgarsa. Ba ta taɓa yadda ta hukunta 'ya'yanta a gaban Innayo. Kullum nuna take yi 'ya'yanta ba sa laifi. Munzali bai iya yin kuka ko ya roƙe ta da ya haƙuri ba kamar yadda ya saba idan ya mata laifi. Zazzaɓi yake ji ga ciwo, babu sauran kuzari ko da na kuka ne a tare da shi. Shayyan yawon tsiya kamar wanda matsiya suka sako ka a gaba? Ban hana ka yin dare a waje ba? So kake babanku ya sani ya daina baka kuɗin makaranta ko? ₦5 ɗin da Shazali ta bashi ce ta faɗo. Ta ƙyalla ido ta gani, ta ɗauka ta karkaɗe. A ƙirjinta ta sauke kuɗin, sannan ta ci gaba da masa faɗa kunnensa a tsakanin yatsunta tana ja. Ki yi haƙuri Asabe. Ya faɗa da ƙyar yana jan jiki. Binsa tai a baya tana faɗin, gara ma ka saki jikinka, dan ban maka irin dukan da zaka dinga irin wannan tafiyar ba. Ko kaɗan tunaninta bai bata ta bincika inda ya samu kuɗin ba. Ita bata ma son ta yi zancen su, bare ta ji cewa ba waɗanda za ta iya ci ba ne. Inda ya je ma ba laifi ba ne, in dai zai dawo kafin duhun dare. Haka ya wuce Innayo bai gaishe ta ba kamar kullum. An koyar da su ƙiyayya kishiya da 'ya'yanta tun kafin su gama wayo. Yana shiga ban ɗaki ya fashe da wani sabon kuka. Bai taɓa jin ciwo makamancin abin da yake ji yanzu ba. Ga cikinsa ya ƙulle, amma yana jin tsoron kada ya hau masa ya tado sabon ciwo. Haka ya sha kukan shi ya ɗauki wandon shi da ya ɓaci da jini, ya jefa a cikin shaddar ya fito. Rigarsa ta wuce gwiwarsa saboda haka babu mai gani. Munzali, ina wandonka? Muryar Alhaji Rabi'u ta karaɗe tsakar gidan. Kafin ya ba da amsa Asabe ta saurin amshewa ta ce, wai dan ya ga babu wuta ne babu mai ganinsa sai yasa ya fito a haka. Zai gyara Alhaji, da kaina zan masa faɗa. Ta ja hannunsa tana faɗin, ba shi haƙuri ka wuce mu je ka ci abinci. Da dashashshiyar murya ya ce da Alhaji Rabi'u ba zai ƙara ba. Shi kuma jin muryarsa aka ya tambaye shi me ya same shi. Dan ma Asabe bata bari yayi magana ba.
Saboda kada wani ya ji cewa ta masa faɗa ya yi kuka. Mura ce, mura zafi ce Alhaji, ka santa da baƙin naci. Gyaran murya yayi abinsa ya wuce ba tare da ya sake kula su ba. Da ya je ɗaki ya tarar da abincin da Innayo ta kai masa ta ajiye kafin ya shigo ɗakin. Da kafa ya ture farantin da ta jera langatuwo da miya. Ya zauna yana sassauta ɗaurin tazugen wandonsa. Daga gidan wata sananniyar mai ɗan wake yake, ya riga ya ciko cikinsa. A kasuwar su magidanta kalilan ne ba sa siyan ɗan wakenta. Ga tsire da ya sa ɗan waken haɗi da lemon kwalba. Wata uwar gyatsa ma yayi, ya kwanta zai yi bacci.
Malam, mun gode fa da ka sauke mu har kwana 2. Ba dan kai ba sai dai ne ta kwanan tasha. Cewar Inuwa yana miƙa Malam Alta hannu. Ba komai. Ni ke da godiya da kuka kawo ɗanku wannan makaranta mai tarin albarka. Tsamarmurin malamin ya bashi amsa, idanuwansa akan buhun ƙullin ledojin da ke gaban Inuwa. Kamar Inuwa ya gane ma'anar kallon kuwa, ya faɗa masa cewa kayan abinci ne ya kawo masa. Ya turo mafi girman buhun, wanda shi ma ledoji ne a ƙuƙulle a ciki da murmushinsa. Wannan kuma kayan abincin Abbati ne. Akwai ƙanzo da hatsi har da shinkafa. Da yake yana da 'yan matsalar shiririta, shi yasa uwa ta ce dan Allah kada a bashi ya je bara. Ko rana da dare ne kaɗai idan an yi girki a cikin gidan a dinga zuba masa. Wallahi ba ma shi da ci sosai. Wani irin kallo ya ga Malam Alta yana bin sa da shi, ya yi maza ya ƙara da cewa, kuna iya saka shi wanki, shara ko aiki. Fatan mai sami ilimi mai amfani kamar 'yan uwansa, ba sai ya haɗa da barar ba. Ba damuwa, bara ce kaɗai ba kwa so ko? Iyalina za su dinga girki da shi, kar ka damu. Haka nan zuciya Inuwa bata aminta da kalaman Malam Alta ba, amma ba shi da zaɓin da ya wuce barin ɗan nasa a nan. Idan ya mayar da shi gida Malam Sa'idu ba zai masa ta daɗi ba. Haransa shi ma baya ra'ayin yaransa su yi bara, amma ba shi da zaɓin cewa a'a. Zuciyar shi ta kwankwace shi akan ya tafi da ɗansa sau ba adadi, amma ya ƙi ji. Nan gaba kaɗan yana sa ran a kira abbatinsa da gwani. Haka nan ya fice ya bar shi, kamar yadda ya baro Sani a Zaria, ya kama hanyar tasha zai koma gida. Abbati ko ya yi kuka sosai. Bayan kimanin rabin awa da fitar Inuwa, lokacin Malam Alta ya tabbatar duk inda yake yana hanyar Kirika Samma. Domin rawar babban ɗalibinsa ya ɗauko masa ya zuba wa Abbati a bayan shi, bai kuma ce komai ba. Ɗalibin da yake yin abin da ya san malamin nasu ya yi na'am da shi ya ce, "Tashi, shagwababbe, ni ban san akwai sangartattu a ƙauye ba sai yau, wai kada a bari kai bara. To uban me ya kawo ka birni idan ba shinkafa da miya ba? Baban naka ma ya rena malam." A firgice Abbati ya tashi yana kuka, hannunsa na susa inda bulala ta same shi. Ku ji a bashi roba ya bi ƴan uwansa bara idan an fito daga karatun 12 na rana. Sannan ka faɗa masa duka tsare-tsaren tafiya bara don kada a samu matsala. Cewar Malam Alto kai a ƙasa, yana jan wani ƙaton carbi kamar ba shine yake maganar ba. Ba kowa ne ya san halin Malam Alta ba saboda iya ƙanƙantar da murya da kuma nuna shi na ƙwarai ne. Ya goge sosai gurin ci da addini. Mutane su yi ta kawo yaransu yana bautar da su. Idan an tashi komawa gida kuwa, su yi an yi dogon gargaɗi akan riƙe baki kada a faɗi me yake faruwa a makarantar. Da yake yana taɓa tsibba a ɓoye, har rubutun kafe yaran yake yi, duk wanda ya je ganin gida sai ya dawo. Wayanda wahala ta zame wa jiki, har su riƙa su fara yawo irin su shazali, kuma su yi ta ɗauko masa magana. Akwai 'yan daba, 'yan ƙwaya, masu haura katanga da duk wani nau'in gagararren mutum a gidan. Karatu suke yi babu ikilasi ko tsantseni. Idan mutum ya magana cikin 'yan unguwa a ce yana ƙalubalantar karatun addini. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.
Gobe da labari ku biyo ni mu je sai mun zauna. Ku bani aro na kunnuwan ku